Game da yarenka na asali Fulanci, da ka tsallako ka zo Najeriya, ka haɗu da Fulani 'yan Najeriya mazauna Najeriya, su ma amma yarensu Fulanci ne. Shin akwai wani bambanci? Saboda yare yakan ɗan bambanta ko da guda ɗaya ne sakamakon saɓanin inda ake zaune. Akwai bambance-bambance da ka ji kaman wannan Fulancin ya sha bamban da irin namu na Nijar?
Na'am, akwai bambanci sosai.
Na'am.
Ba ma kaɗan ba.
To za ka iya ba mu ƙwaya ɗaya daga cikin bambancin da ka iya fahimta, wanda duk mai kallon mu da sauraron mu inda yana jin yaren kuma ya taɓa sanin na Nijar ɗin da na Najeriya zai tabbatar da wannan bambancin?
Na'am. Na'am.
Na'am.
Kamar yadda Fulani Najeriya suna cewa no comri. To mu Fulani Nijar kuma ba haka muka ce ko wasu wajaje ƙasashe Fulani.
To shi me ma'anan no comri ɗin?
No comri, noy tampiri. Na'am, noy tampiri ko noy golle. Insha Allah.
Me ma'anan shi da Hausa?
Ma'anan shi da Hausa shine ya gajiya.
Ya gajiya.
Na'am.
Na'am. To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ɗan ji abin mamaki. Malam Muhammad burin shi ya zama malami a duniya. Kuma sai Allah ya taimake shi. Na'am, burin shi ya zama malami a duniya, abin da yake so ya zama kenan. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, yana jin wasu yarurruka mabambanta, yana jin Fulanci, asalin yaren shi kenan, mother tongue ɗin shi, sannan kuma yana jin Faransanci, yana jin ainihin Zabarmanci, sannan yana jin Hausa. A cikin Zabarmanci akwai wani yare Dindi da ake ce mashi ko?
Na'am.
Shi ma yana jin shi. Sannan kuma gashi na shida yana jin Hausa mun faɗa. To ka ce a Albani College of Higher Islamic Studies ana koya muku Turanci.
Na'am.
Ingilishi kenan.
Na'am.
Wanda shi ne major language, ma'ana babban yare da ake amfani da shi a Najeriya.
Na'am.
Shin kana ɗan jin shi ko kana jin shi sosai ko sama-sama sakamakon kana koya kuma ana koya muku?
Turanci dai, to ina ɗan ji dai wasu kalmomi.
Na'am.
Saboda lokacin da na zo gaskiya ban mai da hankali a kan shi ba.
Na'am.
Na'am. Ba shi ban iya shi ba, amma dai yanzu insha Allah ina iya ƙoƙari na domin na gani na iya wannan yaren.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Saboda na lura an fi amfani da shi yanzu a duniya akan ma yaren da muke a Nijar, shine French.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. Malam Muhammad, daga ƙarshe menene burinka a rayuwa?
Burina insha Allah shine na kawo ma al'ummata ci gaba.
Na'am.
Na gina musu makarantu na karatun addinin Musulunci, na kamar littattafai haka, hadisi, su fiqhu, su Arabic, har da Turanci.
Na'am. Na'am.
Sannan ina so har yanzu dai na ƙara gina musu ɓare na Ƙur'ani kawai da ulumin shi, da ulumin Ƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Insha Allah. Sannan bayan haka ina so na kawo musu asibiti ya zama na duk marayu ko miskinai waɗanda ba su da hali za su zo a wannan asibiti insha Allah su samu taimako.
Na'am.
Da izinin Allah.
To masha Allah, tambaya na ƙarshe da zan maka. Ga ka dai ɗan Nijar ne kuma ka zo Najeriya kuma ka ɗan daɗe a Najeriya kuma kana ci gaba da zama a Najeriya yanzu. Shin kana da sha'awa ka zauna a Najeriya sai dai ka ɗan riƙa zuwa Nijar kana dawowa, ko kuwa kana da sha'awar ne gabaki ɗaya in ka gama ka samu abin da kake so ka koma gida gabaki ɗaya?
Gaskiya ban taɓa jin sha'awar zama a Najeriya ba.
Na'am.
Ba don komai ba saboda al'ummata.
Na'am.
Suna abin da ya kamace ni shine da na zo karatu ni ma ya kamata idan na koma na kai musu karatun insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a rayuwarka a nan gaba da kuma ainihin yanzu. Masu kallonmu da sauraronmu, saboda yanda lokaci ya kawo jiki, a nan za mu ja labulen shirin daga makarantunmu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu mako mai zuwa, shirin zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya. A madadin waɗanda suka taimaka mun ka'in da na'in shirin ya kammala, sai shi baƙon ɗalibin namu wato Muhammad Yusuf, wanda muka ji ya kawo mana ziyara ne daga Albani College of Higher Islamic Studies da ke ainihin garin Zaria. Ni wanda na shirya na gabatar, Hassan Isa Jushi, nake muku sallama irin na addinin Musulunci, sai mun haɗu da ku a mako mai zuwa. Da wannan muke cewa fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.